Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a cikin wannan littafi mai suna Hikayoyin Shehu Jaha. Ashe dafaffiyar kaza tana yin ƙwai. Wata rana wani ɗan kasuwa ya yi tafiya, sai ya sauka a wani otal masaukin baƙi da ke kan hanya. Sai mai otal ɗin ya kawo masa kaza ɗaya da ƙwai biyu da tsagin gurasa a matsayin abincin dare. Sannan ya kai wa dabbar sa ciyawa. Da gari ya waye, sai ɗan kasuwa ya yi nufin bankwana da otal, sai ya ce da manaja, "Idan Allah ya dawo da ni na kuma sauka, sai ka yi mini jimla na biya." Sai ya tashi ya tafi. Bayan wata 3 sai ɗan kasuwa ya dawo. Manajan otal ya kuma kawo masa kaza ɗaya da ƙwai biyu da ciyawa ga dabbarsa. Ko da attajiri ya yi nufin tafiya, sai ya kira manaja ya ce, "To yanzu sai ka yi mini jimla na biya domin kuɗinka sun daɗe a kaina, nawa ne kenan?" Sai manaja ya ce, "A gaskiya lissafinmu yana da yawa, sai dai mu daidaita ka ba da sule 200 ka yi tafiyarka." Nan da nan attajiri ya harzuƙa saboda sanin darajar kuɗi da yadda wannan mai otal ɗin ya nemi waɗannan maƙudai a kan abin da bai taka kara ya karya ba. Sai ya daka wa manaja tsawa ya ce, "Baka da hankali ne ko cuta ta kake so ka yi? Me kake nufi da in baka sule 1,000 a matsayin kuɗin kaji biyu da ƙwayaye huɗu?" Sai mai otal ɗin ya ce, "Ai dama na faɗa maka lissafinmu yana da yawa saboda kuɗinmu ya daɗe a kanka, amma tunda abun haka ne bari na yi ma gwari-gwari don ka gane cewa hakan ma sauƙi ne na yi maka, ka daina ganin aibuna. Ka dai sani cewa tun watanni 3 da suka shige ka sauka a wajenmu. Saboda haka da za a ƙaddara cewa kazar da ka ci kullum ta saka ƙwai ɗaya, da yanzu ta yi ƙwayaye masu yawa, wanda kuma idan muka sanya waɗannan ƙwayaye a ƙarƙashin kaza mai kwanci, sai ta ƙyanƙyashe mana 'yan tsaki masu ɗimbin yawa, kuma babu shakka daga cikin 'yan tsakin akwai waɗanda su ma za su saka ƙwai su ƙyanƙyashe. To da za ka haɗa wannan lissafi da kazar da ka sake ci lokacin da ka dawo, idan aka ƙaddara mata watanni kamar na 'yar uwarta, da yanzu muna da tarin kajin da Allah kaɗai ya san yawansu waɗanda za mu samu dubunnan silalla daga gare su. To don kada na ƙuntata maka ne na taƙaice mas'alar na ce ka biya sule 1,000, ka ga ashe abin ma da na nema ba wani abu ba ne na ku zo ku gani ba idan aka kwatanta da wannan mummunar asara da muka yi." Sai fa jayayya ta harke tsakaninsu har abu ya kai ga kotu. Ko da mai otal ya tsaya gaban alƙali, sai ya yi masa nuni da cewa zai yi masa kyautar agwagi manya-manya. Sai alƙali ya ce da attajiri, "Dama kun daidaita da shi ne a kan farashin kajin da na ƙwayayen?" Sai ya ce, "Ai gani na yi yin hakan ba lalle ba ne saboda ganin kuɗin ba masu yawa ne ba, don haka na ce da shi idan na dawo ma warware. Sai alƙali ya ce, "To da ka dawo ka yanke farashi ne?" Attajiri ya ce, "A'a." Alƙali ya ce, "To yanzu kana ganin ba za ta yiwu a ce kaji biyu da ƙwayaye huɗu sun haifar da ƙwayaye masu yawa ba?" Attajiri ya ce, "Ba mamaki." Daga nan sai ya gabatar da 'yan bayanansa na kariya waɗanda alƙali ya bi ya sassoke su, ya ƙi amincewa da su. Ko da attajiri ya ga alƙali zai yanke hukunci a kan sa da ya biya sule 1,000, sai hankalinsa ya tashi. Nan da nan ya nemi a ɗaga shari'ar zuwa wani lokaci, sai alƙali kuma ya amince. Sai waɗansu mutane suka ba wa attajiri shawarar ya tuntuɓi Shehu Jaha don ya taimaka masa game da wannan shari'a. Sai ya sami Shehu ya bayyana masa abin da ake ciki tun daga farkon magana har ƙarshenta, kuma ya ɗauke shi a matsayin lauyansa. Da ranar da aka ajiye don ci gaba da shari'a ta zo, sai ya zamana Shehu bai zo ba, sai aka aika ɗan wanka ya zo da shi. Da Shehu ya bayyana a gaban alƙali, sai alƙali ya dube shi a fusace ya ce, "Me yasa baka zo a kan lokaci ba? Ka bar mutane suna jiran ka." Sai ya amsa ba tare da wata damuwa ba.
Da cewa, Allah ya gafarta malam, ina roƙon afuwa, ai dalilin da ya hana ni zuwa da wuri shi ne, da lokacin halarta ta kotu ya yi, ina cikin shirin tahowa gare ka, sai abokin aikina wanda na gayyata don mu shuka alkama bisa haɗin gwiwa ya zo. To da na yi tunanin cewa idan ba waɗancan iri mai inganci na ba shi ba, ba zan sami isasshen amfani ba, domin idan an sami amfani za a kasa shi ne kashi biyu, mai aikin ya ɗauki rabi a matsayin haƙƙinsa na tarayya, sannan ya ɗebi wani gwargwado mai yawa don yin iri, abin da ya yi saura kuma a fitar da ushiri daga cikinsa, sannan abin da muka yi burin samu amma ba mu samu ba sai ya zamana ya tafi a iska. Saboda haka na ce babu abin da ya kamata na yi sai na shuka buhu biyu na alkama wanda aka zazzaɓa, to shi ne na tsaya na ba shi, sannan na taho. Wannan shi ne dalilin makarata, Allah ya gafarta malam. Sai alƙali ya ce, wa ya taɓa jin an shuka zazzaɓiyar alkama ta fito, wane mai hankali ne zai yarda da wannan magana? Sai Shehu ya amsa da cewa, yanzu ashe dafaffiyar kaza tana yin ƙwai har ma ta ƙyanƙyashe kaji masu yawa. Yanzu akwai adalci cikin yanke wa wannan mutumin hukunci da cewa ya biya sule 1,000 a kan kaji biyu da dafaffun ƙwayaye huɗu? Daga nan alƙali ya ga babu mafita in ban da ya warware hukuncin da ya yi ya ƙyale attajiri.